Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 22. Take kuma wata zuciyar ta bashi amsa, ko kusa Abbas, kar ka yaudari kanka, kar kuma ka zargi Unaisa a matsayin wacce ta ci amanarka. Shin ka manta lokacin da take kiran kana wulaƙanta ta? Ko kuwa ka manta lokacin da take bibiyar ka kake nuna mata ta yi haƙuri? Shin sai yanzu ne kai kake da bakin magana? A ganina kai ka jefa kanka cikin wannan tarin damuwar ba wani ba. Saboda haka kar ka yi kuka da kowa, ka yi kuka da kanka. Rasa yanda zai yi don mugayen tunanin da suke addabe shi. Don wannan gefen ya hasko masa laifin Unaisa, sai wannan ma ya hasko masa laifin ya sai ya wanke ta kuma ya tuhume shi akan abubuwan da ya yi ta mata. Haka har ya ɓata tsayin lokaci zuciyar shi cike da nadamar ɓata duk wata dama tasa da ya yi. Ba dan ana cewa bacci ɓarawo ba ne, a wannan lokacin kam sai na iya cewa da ƙyar idan Abbas zai iya runtsa a wannan daren. Washegari tun da sanyin safiya ya fita gidan, haka ya ta zagaye kan titi ba tare da ya san inda ya nufa ba. A haka har rana ta take don kansa kuma yadda ya da gantalin ya dawo gida. Tare part ɗin su Momi ya shiga, fuska babu wata wadatacciyar walwala suka gaisa da ita. Tun da ya shigo ita ma take kallon sa yanda ya koma wani shiru-shiru da shi. Ta san ba lafiya ba, kallon sa ta cigaba da zuciyarta cike da tausayinsa. Tabbas ta san damuwarsa a wannan lokacin ba ta rasa nasaba da rasa Unaisa da ya yi, wanda tun daga ranar da aka ɗaura aurenta ya koma haka. Magana idan bata zama dole ba baya taɓa yin ta. Har kullum shi mutumin da yake da haƙuri ne. Har kullum shi mutumin da yake haƙuri shine dai da riba a rayuwa. Kullum kuma huɗuba ta gare ka shine ka ji tsoron Allah a duk al'amuranka. Haka duk abin da za ka yi ka sani idan mu da muka haife ka ko sa'anninmu ba sa ganin ka, to lallai ne shi Ubangiji yana kallon ka. Haka kasance mai jin tsoronsa da tunawa da rahamarsa gare ka. Kar ka kuskura a matsayinka na musulmi bawan Allah, Allah ya maka baiwa ni'ima ka kasa tunawa da azabarsa, saboda mu bayinsa ne haka muna yin kuskure. Ka ɗauki rayuwa da sauƙi sai komai ya zo maka da sauƙi. Duk abin da ka ga baka samu ba dama can Allah ya ƙaddara wannan abun ba zai taɓa zama mallakin ka ba. Saboda haka nake sake tunatar da kai falalar haƙuri. Allah ya sa wannan abun da ya faru gare ka ya zame maka alkhairi da mu baki ɗayan mu. Amin. Tunda ta fara magana kunnensa ke kawo masa maganar ta. Duk sai jikinsa ya sake yin sanyi da al'amarin. A take zuciyar shi ta bashi shawara kawai ya sanar da mom abin da ke cikin zuciyar shi. Dogon ajiyar zuciya sauke bayan wasu 'yan mintoci kuma ya fara magana. Tabbas a duk lokacin da wani abu ya sami ɗan adam na damuwa ko akasin haka, idan har zai samu mahaifiya kamar ki ya kamata ya wa Allah godiya a kullum. Ina alfahari da kasancewarki a matsayin mahaifiya ta a koda yaushe take sake ɗaura ni akan hanyar gaskiya. Ina miki fata da roƙon Allah da ya sa aljanna ta zama kasance makoma a gare ki. Amsa ta yi da amin, shi kuma nan ya ɗan yi jim kafin ya ci gaba da faɗin, amma mom ina so ki gafarce ni kafin ki ji abin da zan sanar da ke. Idanunta na kansa jin furucin da ya yi ya sa ta sake gyara zama tana jiran ta ji me zai faɗa. Mom, a halin yanzu na tabbata ba lallai ne a samu macen da ni nake so ba. Wannan dalilin ya sa na zo dan na sanar da ke damuwata. Wani magana ne wannan babana kake son yi kuma kake janta da tsayi haka? Mom, ina son yin aure ne amma kuma ni a halin yanzu bani da wata wacce nake so. Ina so ki tura min matar da za ta iya dacewa da ni da zan aura, saboda na tabbata zama na haka zai iya haddasa min wani larura. Tabbas gaskiya ya faɗa mata, kuma ko ita da kanta idan ta yi hasashe za ta iya gano illar da ka iya samun sa nan gaba idan har ya ci gaba da zaman kaɗaici da rayuwarsa da damuwar da zai ta yi. Shikenan babana, insha Allah na yi maka alƙawarin tsayawa na duba maka irin macen da ta dace da ka aura. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya da mu da ku. Amsa yayi da amin kafin ya sake yin shiru idanunsa a kulle ya faɗa duniyar tunani. Wasa-wasa an ɗebi kwanaki sama da uku da yin wancan magana tsakanin Abbas da mom ɗinsa. Bayan ɗan gajeren lokaci sai gashi har ta nema masa matar aure kamar yadda ya buƙata. Dan kamar yadda ya nuna yana so ta binciko masa matar aure cikin ƙanƙanin lokaci. Haka aka yi dan bata wani tsallake waje ba. Nan cikin dangi ta nemo masa cikin ƙanƙanin lokaci tuni maganar aurensa har ta kankama. Abun har ba a cewa komai, ko da wasa Unaisa bata san da wancan magana ba. Kuma zuwa wannan lokacin alhamdulillah yanayin zamansu da mu'amalarsu yanzu sun rage wani kaso mai girma na rashin jituwa da ke samu tsakaninsu. Tun daga jinyar da ta yi duk wata tsiwa ta daina masa ita, haka shi ɗin ma baya takura ta yanzu. Har ta kai ga idan ya ce mata kaza yake so za ta yi ƙoƙarin yi. Tun da ta fahimci yana da sauƙi a wasu lamuran nasa, kawai ita ce da ta ɓata Da tun da bata fahimce sa ba tun farko. Sai dai har wannan lokacin babu wani abu da yake haɗa su da juna, ƙarƙar da gaisuwa ce, sai ko girki da take ƙoƙarin yi da shi, duk da da bata taɓa yin hakan, duk da a da bata taɓa yin hakan ba. Ganin ko tayi baya ci yasa ita ma ta daina wahalar da kanta. Kasancewar ranar yau weekend ne, gaba ɗayansu suna gida, haka har yau su Unaisa ba su yi resuming ɗin school ba. Tana kwance a ɗaki da waya a hannunta tana chat. Lokacin misalin ƙarfe 10 na safe ta ji an yi knocking ɗin ƙofar. Kafin ta ba da izinin shigowa, tuni har an murɗe ƙofar an shigo. Ɗagowa ta yi don ganin waye, duk da ta san su biyu ne kawai a gidan. Ganin sa yasa ta fara hararar gefenta. Ta ga ko da hijabi a kusa, kasancewar kayan da ke jikinta ba wasu na a zo a gani ba ne. Idonsa a kanta yake magana, "Idan babu abin da zaki yanzu, ki shirya za mu fita." Saurin kallon ta yi tana miƙewa zaune da sauri, hakan da ta yi ya baiwa hannun 'yar singlet ɗin da ke sanye a jikinta damar sauka ƙasa. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta, ita ko fuska cike da alamar tambaya ta furta, "Ina kuma za mu je kenan?" Jin shiru bai yi magana ba yasa ta ɗago tana kallon sa yanda ya ƙura wa guri ɗaya ido. Yasa ta sake maimaita tambayar da ɗan ƙarfi, sai dai ajiyar zuciya sannan a hankali ya furta, "Gida za mu." Kalmar ta fito a bakinsa ba ƙaramin nishaɗi ta sa ta ba. Ai take ta dire ƙafarta ƙasa ta fara zaryar murna a ɗakin. Rabonta da gida tun ranar da aka kawo ta, yau gashi har ta sama hanyar wata 2. Yadda take tafiya da ɗan sauri daga nan zuwa can yasa jikinta ke motsa. Ai tuni sai hakan yasa gogon ya kame guri guda yana binta da ido zuwa duk inda za ta juya. Ganin hakan bare kai mata ba, ta nufi hanyar toilet da sauri tana faɗin, "Yaya, bari na sake watsa ruwa." Guji min da Allah, tsabar ɗauki irin na yau kuma har ya aka laƙa masa. Lalle kamar rana irin ta yau ta musamman ce a gurin ta tunda har ta iya girmama shi haka. Amma fa fans, duk wacce ta gano sirrin ta sanar da ni, ni dai ban gane ma'anar hakan ba. Bayan ta gama wanka ta ɗauro tawul ta fito, sai gaggawa take shaf ta manta da ta bar shi a ɗakin. Bil haƙƙi ta buɗe ƙofar ta fito, inda ta bar shi nan ta fito tare da shi, sai dai wannan karon a zaune yake. Mugun faɗuwa gaban ta yayi da ganinsa. Take ta ƙwala ƙara tana durƙushewa gurin. Saurin ɗagowa yana ajiye wayar hannunsa. Ganin yadda take cukwikwiye jikinta ya sa shi fara tambayar ta, "Lafiya?" Cikin wani irin murya take faɗin, "Babu komai." "Babu komai kuma kike ihu? Mene ne ya same ki ko kike durƙushe a nan?" Nan ɗin ma babu komai tace. Tsaki ya sake mai ɗan sauti yana faɗin, "Tunda babu komai ai sai ki tashi." A ni dai dan Allah. Sai kuma ta yi shiru. Kallon ta ɗan da Allah mai kuma? Cikin siririyar murya ta furta, "Ka fita." Wani mugun murmushi ya saki yana ɗauke kai gefe. "Na fita fa kika ce?" "Eh, dan Allah, ba dan ni ba." Duk sai ga ta wani koma yi masa magana cikin muryar tausayi. Murmushi ya sake yana faɗin, "Okay to." Daga haka bai sake magana ba ya miƙe, har ya buɗe ƙofar zai fita kuma ya tuna ya ɗan tsaya. "Idan kin gama ki same ni a falo." Da sauri ta amsa masa dan burinta a lokacin bai wuce ta ga ya fita ba. Yana ficewa ko ta yi hanzarin zuwa bakin ƙofar ta sa key. Yana jiyo da ta rufe ƙofa, hakan da ta yi kawai sai ya tsinci kansa da sakin murmushin da ya kasa sanin dalilin yinsa. Har ya koma bedroom ɗinsa bai daina murmushi ba. Malam Ango. Har ta gama shiryawa ta fito cikin wani atamfa mai kalar ja da adon kore da baƙi a jiki, takalminta da jakarta baƙaƙe, sai bel da ta yafa mai kalar kore. Ta yi kyau sosai, sai ƙamshi take ta faman zuba fuskar da kwalliya daidai misali. Tana shirin zama ya fito yana gyara lace ɗin hannunsa. A hankali ya ɗan kalle ta, ita ma shi take kallo. Ganin sun haɗa ido ya sa ta ɗan yi murmushi tana fasa zama. Daga haka suka fice a gidan suka ɗauki hanya zuwa gida. Suna ɗan yin tafiya mai nisa kafin suka iso. Tun kafin ya gama daidaita parking tuni har ta fice ta yi cikin gida tana kiran Ummi da Mama. Suna zaune a falo suna hira ta faɗo ba tare da ta yi sallama ba. Da sauri suka bi ta da kallo. Ummi kan miƙewa ta yi ta sauri tana sakin murmushi. Jin daɗi jin daɗi kawai ta riƙo ta har suka zauna, nan suka shiga gaishe-gaishe da tambayar ta yadda ta kasance. Ɓata fuska ta yi. Babu daɗi. Dariya suka sa mata kafin hira ta sake ɓallewa. Unaisa duk ta cika su da surutu. Haka yinin ranar ya kasance musu. Da yamma wajen ƙarfe 5 Unaisa ta gyara fuskarta. Lokacin babu kowa a falon sai ita kaɗai. Wayan ta ɗauka ta shiga kiran Fadila. Daga gefen Fadila aka ɗaga tana faɗin, "Afuwan sis, wallahi ina cikin jama'a, amma idan na fita zan kira ki." "Biki kika je ne na ji hayaniyan yayi yawa?" A'a, biki dai muke. "Ok to, dama ce miki zan ga nan zan shigo na gaida mu." Bata ƙarasa ba ta jiyo muryarsa a bayanta yana faɗin, "Ina zaki je kuma da izinin waye zaki je ɗin?"
Juya tana kallon sa bayan ta katse kiran. Kallon da yake mata yasa ta faɗin, "Gidan su Fadila nake son zuwa na gaida mom ɗinta." "Babu inda zaki je." Kamar ya babu inda zan je? Na ga dai ai ba cewa ne ka kai ni ba, bare ka ce bara ka je ba. Direba zai kai ni ya dawo da ni ai menene na wani cewa baran je ba? Bai ko sake kallon ta ba ya furta, "Na faɗa miki bara ki je ba, kuma idan kika ɗaga kika idan kina ganin ban isa ba to ki je, to shikenan ki je, amma wallahi ranki zai ɓaci." Juyawa yayi da niyyar barin gurin, kawai ya tsinci tana faɗin, "Akan me zaka ce baran je ba? Bayan dai na ga kai ma ai ba hana ka fita nake ba. Ni akan wani dalili zaka hana ni? Ai wallahi ka rubuta ma ka ajiye fita kamar na je na dawo ma an gama." Sauran ma saukar marin da ta ji a kumatunta dama da hagu shi ya haddasa mata dakatawa da sauri. Kuma ta ɗago don ganin waye. Mama ta gani tsaye a gaban tana jifanta da wasu mugayen kallo. Kuncinta ta sa hannu biyu ta dafe shi kuma ƙaran marin ya sa shi shi ma ya juyo jin ta yi shiru ga ƙaran da ya ji na marin. Ganin wacce ke tsaye a gurin ya sa shi saurin dawowa yana ba ta haƙuri, musamman yadda ya ga tana huce. Daga ganinta bata ƙi ta ƙara mata ba. "Ashe daman baki da mutunci, baki da kunya, hakan da kike masa gidan wace uwar kike kwaso wannan tarbiyyar? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kika gani ina yi ko kuwa wani ya baki shawarar ki haka? Wallahi tun wuri ki mai da hankalinki jikinki, idan kuma ba haka ba wallahi zan saɓa miki, mutumiyar banza kawai. Haka kika ga ana ba wa miji amsa ko kuwa ke a naki salon ne haka? Duk abin da zaki yi ki kar ki fasa, amma ni da ke kam za mu sa ƙafar wando ɗaya. Sam baran lamunta ba, tun wuri ma ki sani in da zaki ajiye wannan iskan mutumiyar banza kawai. Kai kuma kai ma na dawo kanka, duk lokacin da ta maka irin wannan haukan ba ka samu ka karya 'yar banza ba, idan ya so a yi jinyarta daga baya. Ta a matsayinka na namiji da gida yake hannunka za ka tsaya mitsitsiyar yarinya kamar ta tana faɗa maka irin waɗannan maganganu ba ka yi maganin ta ba? Wallahi duk ranar da ta sake kai ma ta yi wani kuskuren baka hukunta ba, Allah sai na ɓata maka." A fusace take sosai, hakan ta sa ta shiga zazzaga musu faɗa. Idan ta yi wannan an jima ta koma kan ɗayan shi. Shi dai ka a Kamal haƙuri kawai yake bata, amma ina sai mita take kamar za ta ari baki. Tun da su ta sauke kanta ƙasa hawaye suke ɗiga daga fuskarta, ko kaɗan ta kasa ko da ba da haƙurin ma. A duk lokacin da ta buɗe baki da niyyar magana sai ta ji hawayen sun cika gaba da tamkar ana hankaɗo su. Ganin babu sarki sai Allah sai ta haƙurin yin magana. Jiya mama ta za ta bar wajen, idanunta suka sauka kan Ummi da ke tsaye haɗe da hannuwa tana kallon su. "Sannu to kin yi ƙoƙari, Allah ya saka miki da alkhairi da har kika iya ba da oda a karya yarinyar da ni ban ga laifin da ta yi ba. Fi sabilillah yanzu Rumaisa kawai daga yarinya ta ce sai ta je shikenan kun maida abun babba. Haba, me yasa ba ma yau kawunan mu adalci a wasu lokuta? Idan kuka duba kaf ɗinku ta fi ku gaskiya, ina laifin daga cewa ta je ta gaida mahaifiyar ƙawarta shikenan kun maida maganar har ta girma sai ka tattala ta kuke? Fi sabilillah a matsayinki na mahaifiya ai ba kya so abin da zai nakasa miki yarinya ba. Idan kuma kina ganin yin hakan adalci ne, kar fa ki manta ita tafi kusanci da ke, kasancewar kike a matsayin mahaifiyarta kike, ke kika haife ta ba wani ba. To ki faɗa min shin da ya za ki iya jurar ganin ana wahalar da shi kuwa fa menene matsayin sa gurinki? Ba fa kowa ba ne face ɗan mijinki. Shin akwai adalci cikin abubuwan da kuka yi? Me kika ce Mariya? Me kalamanki suke nufi? Kuma ina suka dosa? Kuma ina suka dosa?" Gaba ɗayansu suka juya da nufin ganin waye a tsaye, duk da sun ɗauki muryarsa. Dad ne tsaye, fuskar nan da alamun neman ƙarin bayani a tattare da shi. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Dad da ragowar ahalin da ke cikin falon. Shiru suka yi, kowanne zuciyarsa fal taraddadi amsar da za ta fito daga bakinsa. Haka dukansu idan ka kalla su zaka hango tsabar tashin hankali da ke shimfiɗe a saman fuskokinsu. Tsawar da Dad ya buga musu ganin sun yi masa shiru ya sa dukansu suka sauke kawunansu ƙasa ba tare da ya zauna ba ya coge ƙafarsa ɗaya yana sake bin su da kallo. Mamaki game da tuhuma. Ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne ya sa shi zama tare da ba su umarni. Duk suka zauna, zama suka yi har lokacin kuma an rasa mai ƙarfin halin yin magana. Shiru yayi ya zuba musu ido har suka shuɗe wasu sa'o'i, kana cikin manyan fushi ya kalle su duka da faɗin, "Shikenan tunda kun gagara yin magana, amma ku sani kamar yadda kuka ɓoye min wannan magana kun gagara min bayani. Hukunci na kanku shine kada wanda ya kuskura ya ƙara ce min komai daga nan har zuwa lokacin da zan san komai." Yana gama maganar ya nufi hanyar barin gurin.
Fuskarsa babu wani alamar annuri a tattare da ita. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, musamman ganin yadda fuskarsa kuma babu alamar wasa ciki abin da yake faɗa. Bayan Dad ya bar gurin, ɗakin sai ya shige, inda ya shiga Safa da Marwa, hannayensa a goye a bayansa, sai tunanin maganganun da ya ji yake. Tambayar kansa ya fara, shin me wannan maganganun nasu suke nufi haka? Rashin samun wanda zai tunkara bashi amsa ya sa shi zama yana dafe kansa. A hankali aka turo ƙofar aka shigo ba tare da ya ɗago ya ga waye bai furta, "Fita nan, ba na son kowa ya zo inda nake." Tsayawa ta yi cak a gurin ta kasa motsi, saboda duk a tunaninta abun bai kai nan ba. Jin shiru ya sa Dad ɗagowa a hankali ya kalli ƙofar. Har lokacin tana tsaye hannunta riƙe da tire. "Na ce ki fita ko?" Yanayin da ya yi magana ya sa ta juya cikin sauri ta ja masa ƙofar. A falo ta iske su duka zaune. Kowa ya buga tagumi da jimamin wannan abu. Ganin ta sa duka suka bi ta da kallo. Yanayin yadda jikinta yake a sanye ya sa Akmal jin babu daɗi. A hankali ya maida kansa jikin kujeran ya jingina. Ai kuwa karaf suka haɗa ido da Unesa. Muguwar hararar da ya zaga mata ya sa ta tsuke fuska tana faɗin, "To ni wai mene maka kake ta wani harara na?" Kwafa kawai ba tare da ya yi magana ba. Ya juyar da kansa. Kallon su Ummi ta kawai ba tare da ta tanka musu ba. Ita ma saboda jimamin da take. Haka suka ci gaba da zaman shiru. Can sai ga Dad ya fito yana shirin sake fita. Da sauri duk suka shiga rigirgen masa magana. Amma abun da ya ɗaure musu kai shine babu wanda ya kula ya fice abunsa. Bayan fitar Dad a gidan, Ummi ta sa Akmal ya bi bayansa ya ga inda zai shi. Ai kuwa da sauri ya ɗauki mota ya shiga bin. Direct bai zame ko ina ba sai gidan babban yayansu da ya masa walicin aurensa da mama. Ganin haka ya sa Akmal kiran Ummi ya sanar mata. Sai lokacin hankalin ta ya ɗan kwanta jin inda yake. Ta tabbatar babu abin da zai faru. Gefen mama kuwa, tun da Dad ya ce ta fita ta bashi guri, tun bayan fitowarta da ta samu guri ta zauna ta zaga wani uban tagumi, duk sai ta koma kalar tausayi. Ita ko Unesa tana zaune tsoronta ɗaya, ta san muddin ta kusanci mama a lokacin za ta iya janyo wa kanta faɗa, don kuwa laifinta kowa laifinta zai gani a lokacin, tunda a dalilinta ne al'amuran suka nemi cakuɗewa. Shigowar sai ya sa Unesa kallon wajen. Muguwar harara da ya watsa mata ta sa ta taɓa baki ta ɗauke kanta wajen. Tsaki ta ja ta miƙe za ta bar wajen. Ya daka mata tsawa, wata uwar tsawa da tambayar ina za ta je. Juyawa ta yi ta maka masa uwar harara da faɗin, "Ba sani ba." A fusace ko ya taso kanta sai zai make ta. Ummi ta kwaɗa masa kira da faɗin, "Akmal, Ajmal." Jin sunan da ta ambata ya sa Unesa saurin juya ta kalle ta da mamakin ambatonsa da wannan sunan, kuma a karo na biyu kenan da ta ji an da ta taɓa jin sunan a bakinta. Kallon mamaki take bin Ummi da shi da son tambaya, sai dai kuma har lokacin leɓɓanta sun gagara motsa. Shi kuwa gwaggon yana kame tamkar gunki, ya kasa matsawa kusa da ita bare ido nufin abin da ya niyya. Daidai lokacin da aka yi wannan badakalar ya ratso ta ƙofar falon ya shigo, bakinsa cike da sallama. Jin muryarsa a wani gurin daban ya sa Unesa juyar da kanta a hankali tana kallon ƙofar shigowa. Buɗe baki ta yi saboda tsabar mamakin abin da idanunta ke gani. A hankali ta shiga ƙare musu kallo, yayin da a zuciyarta har lokacin ta kasa gaskata zatonta. Ɗan rufe idanunta ta tana tunanin, zuwa can kuma ta buɗe su. A hankali ta kalli ainihin wanda ke kusa da ita, kai ta sake girgizawa kafin ta juya ta kalli wanda ya shigo a lokacin. Ko tantama ba ta yi ba, wanda ya shigo yanzu shine dai wanda suka zo tare, nan kalan kayansu ya bambanta da juna. A hankali kuma wata zuciya ta mata raɗa da anya ko ba idanunki ke miki gizo ba, ko kuwa dai ƙwaƙwalwarta tana son zuwa ne da har ya kasance tana iya kallon mutum biyu amma masu kama ɗaya a kusa da ita. Tunani babu irin wanda bata yi ba lokacin. Ganin za ta matsa wa zuciyarta da mugun tunani ya sa ta yanke shawarar gwada basirarta ko za ta gane da gaske su biyu ne ko kuwa. A hankali ta kalli Ummi cikin sanyin jiki da na gaɓɓai tana faɗin, "Ummi, shin da gaske ne idanuna ba ƙarya suke min ba kuwa?" Kallon rashin fahimta duka suka bi da shi cikin rashin gane abin da take nufi. Ummi ta furta, "Gaskiya kuma akan me, Unesa?" Da hannu ta yi wa Ummi nuni, don kuwa don duka jikinta dama gaɓoɓinta sun yi mata nauyi a lokacin take jin yin magana ma zai zame mata aiki. A hankali ya shiga takowa daga gurin da yake, ya ƙaraso da take, hannunta kaɗai ya kama yana janta tamkar raƙumi da akala. Ita kuwa sai bin su take ba tare da ta samu damar yi masu magana ba, yi masa musu ba. "Ina kuma za ku je da kake jan ta haka?" A hankali ya kalli Ummi, fuskarsa cike da damuwa. "Ummi, tafiya za mu yi ne." Ko kafin ya ƙarasa magana sai ya ji muryar Dad a ɗakin. Sai ya ji muryar Dad ta daki kunnensa.
Ku koma ku zauna, babu inda za ku har sai kowannen ku ya min bayani abin da ya sani game da alaƙata da Rumaisa. Haka kuma sai kun faɗa min inda Rumana take. Tab, cakwakiya.